نعم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي خلق السماوات والأرض وجعل الظلمات والنور ثم الذين كفروا بربهم يعدلون. هو الذي خلقكم من طين ثم قضى أجلا وأجل مسمى عنده ثم أنتم تمترون. وهو الله في السماوات وفي الأرض يعلم سركم وجهركم ويعلم ما تنسبون. وما تأتيهم من آية من آيات ربهم إلا كانوا عنها معرضين. فقد كذبوا بالحق لما جاءهم فسوف يأتيهم أنباء ما كانوا به يستهزئون. ألم يروا كم أهلكنا من قبلهم من قرن مكناهم في الأرض ما لم نمكن لكم وأرسلنا السماء عليهم مدرارا وأرسلنا السماء عليهم مدرارا وجعلنا الأنهار تجري من تحتهم فأهلكناهم بذنوبهم وأنشأنا من بعدهم قرنا آخرين. ولو نزلنا عليك كتابا في قرطاس فلمسوه بأيديهم لقال الذين كفروا إن هذا إلا سحر مبين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم تسليما كثيرا. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا يا رب العالمين. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Muna ƙara godiya ga Allah madaukakin sarki da ya sake nuna mana yau wato ranar Juma'a na ɗaya daga cikin ranakun da muke karatu a wannan masallaci mai albarka Masjidul Awwabin da ke wannan anguwa ta Askwalaye, wato anguwan Sunusi New Extension da ke cikin garin Kaduna, Najeriya. Muna roƙon Allah Ta'ala ya mana jagoranci cikin dukkan abin da za mu faɗi. Muna nan a sura dai ta 7, suratul Araf. A yau insha Allah za mu tashi aya na 130 daidai. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد أخذنا آل فرعون بالسنين ونقص من الثمرات لعلهم يذكرون. فإذا جاءتهم الحسنة قالوا لنا هذه وإن تصبهم سيئة يطيروا بموسى ومن معه ألا إنما طائرهم عند الله ولكن أكثرهم لا يعلمون.
Na'am. Har yanzu jerin siyakin wato ayoyin yana ci gaba da bayani game da abin da ya shafi wato Annabi Musa alaihi salatu wassalam tare da wato mutanensa Bani Isra'il. Bayan Allah ta'ala ya halakar da Fir'auna da ayarinsa, Ubangiji ta'ala ya nuna ma Bani Isra'ila ikonsa da ƙudurarsa sakamakon haƙuri da suka yi da juriya bisa ga bishara da Annabi Musa ya musu cewa a ƙarshen al'amari nasu ne. To Allah ta'ala ya jarabci Musa alaihi salatu wassalam da jarabawa iri biyu, da kangararren shugaba da kuma kangararrun mabiya, wanda za mu ji kuma yanzu tattauna tsakanin wato Annabi Musa da Bani Isra'ila wanda ba a jima da tsiratar da su ba. Shine Allah ta'ala yake cewa walaqad akhadna ala fir'auna bis-sinin wa naqsin min ath-thamarati la'allahum yadhakkarun. Walaqad akhadna ala fir'auna, haqiqa mun kama ala fir'auna, mutanen fir'auna, wato fir'auna da ayarinsa gaba ɗaya, bis-sinina da shekaru na fari, na ƙarancin abin da ya shafi ruwan sama da rashin wato abinci da sauransu, shine sinin. An gane ko? Domin akan ce sinin a wato ana nufin akan ce asabathum sana, wato shekarun yunwa ko rashin ruwa ko rashin abinci ya same su. Shine yayi daidai da inda Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi addu'a ga Qurayshawa ko lokacin da suka tsananta cutarwa a gare shi, yace Allahumma ja'alha alaihim sinina ka sini Yusuf. Ya Allah ka jarabce su da shekaru na rashin abinci da ƙarancin ruwan sama, ka jarabce su da fari kamar yadda ka wato jarabci mutanen Annabi Yusuf alaihi salatu wasallam, wanda addu'a ne da Annabi ya ma Qurayshawa. To shi ma irin wannan jarabawa Allah ta'ala yake labarta mana a wannan aya, hakika mun kama mutanen Fir'auna sakamakon rashin imani da ba su yi ba, bayan sun ga mu'jiza kirikiri, sun ga ikon Allah kirikiri na jefa sanda ta zama macijiya da kuma yadda ta haɗe dukkan wa'annan wato al'amura da masayarta suka jefa. Allah ya ce mun kama su da shekara ta yunwa da fari, wa naqasin min ath-thamarat, haka kuma mun kama su da tawaya da asara na me, na kayan marmari. Allah ya ce la'allahum yadhakkarun, duk mun masa wannan jarabawa ne domin su wa'azantu. Kamar yadda muka sha bayani a sunna ta Allah hasana, su mutanen Fir'auna idan wani al'amari mai kyau ya same su, wato suka ga ci gaba a rayuwarsu, suka ga sauyi mai kyau, suka ga ci gaba a dukkan abin da suke buƙata na rayuwa, qalu lana hadhi, sai su ce mu wannan ai daman ya dace da mu, aikin da muke yi ai ya dace mu samu kyakkyawan al'amari. Wato sai su ruɗu da cewa wannan kyakkyawan abu da ya zo musu, to ya zo musu ne saboda me? Saboda suna kan hali mai kyau. An gane ko? Ba sa waigawa ga saban da suke ma Allah. Sai su ce idan kyakkyawan al'amari ya zo musu, sai su ce lana hadhi, wannan ai mun dace, ba wani abu da muke akai mara kyau, balle a ce za a jarce mu da wani abu mai na jarabawa mara kyau. Wa in tusibhum sayyi'atun, idan kuma mummuna al'amari ya samu mutanen Fir'auna da ayarinsa, Wato suka ga cewa wata jarabawa ja'iha ta same su ko wata musiba, ya tayyaru bi Musa wa man ma'ahu, sai su me sai su canfa Musa da wanda suke imani tare da shi, sai su shi'umci Musa da ayarinsa. Idan sun samu kyakkyawan abu su ce aikin su ne ya jawo musu. Idan mummuna al'amari ya same su su ce wannan Musa ya ja musu wannan abu, shi'umcinsa ne, sai su canfa Musa. Sai suna ganin cewa sakamakon da a wanda Musa ya zo da shi, shi ya sa mummuna al'amari ke samun su. Allah ta'ala ce ala ku saurara, innama ta'iruhum inda Allah, sane dai kadai canfinku shi'umcinku na ga Allah, wato Allah ne ke zuwa ga al'amari mai kyau da mara kyau bisa ga mai ayyukan da bayinsa suka zaba. Idan sun zaɓi aiki mai kyau sai al'amari mai kyau ya rinka samun su. Idan sun zaɓi aiki mara kyau sai al'amura mara kyau ya rinka mai samun su. Shine Allah ta'ala ce walakinna aktharuhum la ya'lamuna, sai dai da yawa daga cikin mutane ba sa iya gane haka saboda ƙarancin sani. Amma dukkan abin da ya same ku daga Allah ne, ba kwa jingina ma wani. Wannan ke na rusa abin da ya shafi mai canfi ko? Shine shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a cikin wani hadisi yake ce at-tiyaratu shirkun, at-tiyaratu shirkun, so uku yana maimaita haka, wato canfi shirka ce. Wa ma minna illa walakin Allah yadhhabu bitawakkul, babu wani ko daga cikin mu face sai ya dan nemi wani abu a cikin zuciyar shi ya darsu ne da yake canfawa. Da kirka samu mutumin da bai dan yadda da canfi ko dan ya, sai dai na wani yafi na wani. Wani zai yi aiki da shi, wani ba zai yi aiki da shi ba ko? Wani in wani abu ya same shi sai ya rinka gani anya ba kaza ba ne ya ja mun wannan, sai ya darsa. Wani kuma sai in yi tunanin ya zo masa sai ya rusa tunanin, wani kuma sai ya aiki da shi, wani ma sai ya bincika an bincika masa. An gane ko? Shine Annabi sallallahu alaihi wasallam ce to wannan wani nau'i ne na shirka. Babu wani mutum daga cikin mutane face sai ka same shi ya darsu da wani al'ada ta canfi. Sai dai Allah ta'ala yana tafiyar da wannan al'amari ta canfi ne ta hanyar mai bitawakkul, ta hanyar tawakkali ko? Idan mutum ya dogara ga Allah sai canfi ta zama ba ta tasiri a cikin zuciyar shi ko ayyukansa. Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya koyar da sahabbai su rinka cewa Allahumma la tayra la tiyara illa tiyaraka wala khaira illa khairaka wala ilaha ghairuka. Yace ku rinka cewa babu wani canfi sai naka, wato dukkan al'amari ana komar da shi zuwa gare ka ne, ba a jingina ma wani halittanka wani al'amari. Kamar yadda mutanen Fir'auna suke jingina ma Musa, suke canfa shi da mummunan al'amari idan ya same su, to ya kamata su nuna Allah ta'ala shi ko kuma ke kaddara komai. Duk abin da ke faruwa bisa kaddarawarsa ne yake faruwa, babu wani alkhairi sai alkhairin Ubangiji, wala ilaha ghairuka. To da haka sai Allah ta'ala yake nuna musu cewa to dukkan abin da ya kamata suke jingina ma Musa, to Allah ya kamata su jingina ma ba, sannan su jingina ma mai ayyukansu, shi yake jawo musu wannan. Na'am.
وقالوا مهما تأتنا به من آية لتسخرنا بها فما نحن لك بمؤمنين. فأرسلنا عليهم الطوفان والجراد والقمل والضفادع آيات والضفادع آيات. فأرسلنا عليهم الطوفان والجراد والقمل والضفادع والدم آيات مفصلات فاستكبروا وكانوا قوما مجرمين.
Wa qalu, sai mutanen Fir'auna suka ce mahama ta'atina bi aya, duk wani aya da zaka zo mana shi, mahama ta'atina bihi min ayatin, duk wani abin da zaka zo mana shi ya kai Musa na wani aya ko mu'jiza, litasharana biha, domin ka kaudar da hankalinmu ko ka kaudar da tunaninmu ko ka kaudar da mu bisa ga abin da muke bauta mawa, fama nahnu laka bimu'minin, to ba za mu taɓa yin imani da kai ba. Haka mutanen Fir'auna suka ce Musa, duk abin da zaka zo da shi na mu'jiza, to duk ka kaudar da hankalinmu, to ba za mu taɓa yin imani da kai ba. Wannan ko me yake faruwa? Sun jawo ma kansu azaba ko? Domin duk lokacin da wanda aka aiko ma wani annabi ko manzo suka yanke tsammanin cewa ba za su yi imani da shi ba, ko suka sarraha masa rashin yin imanin su har abada, to daga nan kuma su jira abin da zai faru da su.
Allah ta'ala ce nan take fa arsalna alaihim tufana, sai muka aiko musu da azaba ta tufana. Suka ce tufana shine wato ruwa ta ko ina wanda take halakar da kayan marmarin su da itatuwan su, shuke-shuken su, take rusa gidaddajin su. Wasu malaman suka ce tufana shine mutuwa. An gane ko? Domin akan ce tufan ana nufin kathratul maut, sai Allah ya jarabce su da yawan mutuwa, wato annoba sai ta gama garin, ana ta mutuwa, ana ciwo kamar mabambanta. Wannan shine jarabawa na farko da Allah ta'ala ya musu bayan wancan jarabawa ne da ya musu domin nuna musu mu'jiza dan su yi imani. Da suka yi imani, to sai Allah ta'ala ya aiko musu da tufan. An gane, idan muka bi tufana ruwa, to ruwa ce wacce take halakar da dukkan abin da suke buƙata. Wal jarada, sai muka kuma jarabce su da fari. An gane ko? Ita fari tana cin, in ta yawa me take yi? Dukkan shuke-shuke da ake tana cinyewa. To haka Allah ta'ala ya jarabce su ta ko ina fari kawai suke gane ke yawo. Wannan jarabawa malamai suka ce da Allah ta'ala ya ma bani ya ma mutanen Fir'auna ya musu ɗaya bayan ɗaya. Farko abin da ya musu tufana, da suka yi imani sai Allah ta'ala ya jarabce su da ruwan tufana. Idan muka ɗauki malaman da suka fassara shi da ruwa, cewa ruwa ne wanda yake halakar da dukkan abin da suke da mallakan shi, gidaddajin su ya rusa, kayan marmarin su ya tafiyar da shi, dukkan wani abin da suke so su amfana da shi sai su ga ruwa ya bata. An gane ko? Idan muka ɗauki fassara ta biyu ta cewa tufana yana nufin me? Mutuwa da ta yawa a cikin sa, ya ce to Allah ta'ala ya aiko musu da me? Yawan wato annoba wanda ta dinga ɗaukar rayukansu. Wal da bayan da suka ƙi imani da wannan, an gane ko? Domin lokacin da Allah ta'ala ya jarabce su da tufana, sai su zo sowar Musa su ce to ka roki Allah da Allah ya kauda mana da wannan jarabawa da muke ciki. Idan jarabawa nan ta tafi to za mu yi imani. An gane ko? To idan kuma jarabawan ta tafi, bayan wani ɗan lokaci sai Musa ya nemi cewa to ku zo ku yi imani da kuka ce za ku yi, sannan kuma kai Fir'auna ka saki bani Isra'ila kamar yadda Allah ta'ala ya umarce ka. Sai su ce ba za su imani ba. Sai kuma Allah ta'ala ya jarabce su da wato jarabawa ta bi, shine jarada, shine fari. Sai bayan ya kauda musu da tufana ba su imani ba, sai ya dawo musu da fari. Shi ma farin haka ta dinga damun su ta ko'ina, ɗakunan su duk inda suke fari kawai ya riga ya cika ko'ina. Sannan duk abin da suka shuka farin su zo su lalata. To shi ma da farin ya yawa, suka je suka nemi Musa ya roƙi Allah ta'ala ya kauda musu da wannan farin. Idan ya kauda musu za su imani. Shine Allah ta'ala ya ce fa arsalna alaihim tufana wal jarada wal qummala, da kuma abin da ya shafi kwarkwata. An gane ko? Malamai suka ce kwarkwata a nan shine kwarkwata na kai wanda yake damun su sosai sosai. Kowa yana da wannan matsalan a tattare da shi. Kuna zaune sai dai a rinka gani kawai kwarkwata suna faɗowa a jiki kawai, badda na kai. Wannan shine jarabawa na uku da Allah ta'ala ya mame mutanen Fir'auna, ko za su dawo su imani. Wasu ka ce kummala wata tsutsa ce da take cinye mai ƙwaya idan aka shuka. Idan kai shuka a ƙasa sai wannan kummala ta je ta cinye abin da ka shuka, kai ta jiran abin ya tofo ya tofowa. An gane ko? Wannan shine jarabawa ta uku. To lokacin da wannan jarabawa ta kwakwata ta yi wata ko wancan tsutsa da take cinye kayan marmari da suka shuka ko itatuwa ko ƙwayoyi da suka shuka a ƙasa, sai su je su roƙi Fir'auna, Musa alaihi salatu wassalam cewa ka je ka roƙi Allah ta'ala ya kauda mana da wannan musiba. Idan ya kauda mana za mu yi imani. Amma idan Allah ta'ala ya kauda musu bayan wani ɗan lokaci, idan Musa ce to yanzu ku zo ku yi imanin, ku bi abin da na zo muku da shi, ku saki bani Isra'ila, sai su ce ba za su imani ba. Sai aka je ga jarabawa ta nawa? Ta huɗu, shine wadda faɗi da kwaɗi. Allah ya jarabci mutanen Fir'auna da kwaɗi. Duk abin da suka aje suna buɗewa kawai sai su ga ta ina kwaɗo ya shiga, su ga manya-manyan kwaɗi. Abincinsu da sun buɗe sun gama dafawa sun buɗe sai su ga kwaɗi a ciki. Kan gadon su kwaɗi, suna zaune a kan inda suke zaune ko ina dai kwaɗi ya cika. Jaraba ta uku. Za su iya ta huɗu kenan, za su iya jara rayuwa a haka, kwaɗo ya cika ko ina. Duka wannan Allah ta'ala ce mun masu domin su dawo. Da suka jaraba ta kwaɗi ta yi yawa, sai suka su ƙara roƙanwa Musa cewa ka roƙi Allah ya kauda mana wannan musiba, idan ya kauda mana za mu yi imani da kai. Bayan ya kauda musu wannan musiba ta kwaɗi, Musa bayan ɗan lokaci ya ce to ku zo ku yi imani kamar yadda kuka yi alƙawari, sai su ce ba za su yi imanin ba. An gane ko? Sai Allah ta ce waddafa di'a waddama, da kuma me?
Jini. Allah ya jarabci mutanen Fir'auna da jini. Suka ce jini shine komai na abin shan sai da ya koma jini. Sai sun gama shirya ababen sha, tsimi ne, juice ne, duk abin da za su sha sun gama haɗa sai su ga ya zama jini. Ka gama cin abinci a gabatin ka kawai alaman kaman jini ka sha, tashin hankali ya kai tashin hankali. Jini ta ko ina. Wasu malaman suka ce jini ana nufin haɓo, amma wancan jini ya fi yawaita a cikin malaman da suka ce haɓo ya masu yawa. Ko yaya kawai kaga jini yana fita ta baki, ta ido, ta ko ina a jikinsu, ciwon fitan jinin nan ta ko ina. Wannan shine jarabawa ta biyar. Allah ta'ala ce ayatin mufassalat, ayoyi ne mu'jiza, wa'azi ne wanda yake mufassalat, a rarrabe ɗaya bayan ɗaya. Fastakbaru, amma duk da haka mutanen Fir'auna suka yi girman kai. Wa kanu qauman mujrimin, Allah ta ce mutane ne masu laifi, mutane ne masu ta'addanci, mutane ne wanda suke saban Allah, suke doge a cikin shi. To duka waɗannan al'amura Allah ta'ala ya jarabci mutanen Fir'auna don su imani. Ashe Allah ta'ala yakan jarabci mutane, yana ga cikin tsarin Allah ta'ala yakan kama bayinsa da tsanancin rayuwa domin su wa'azantu. An gane ko? A duk lokacin da mutane suka suna cikin hali mai kyau, sai suka sauyi, hali mara kyau ya same su, wannan yana cewa su ma sun canza daga mai halayensu. To Allah ta'ala na jarabtan bayinsa ne domin su wa'azantu su dawo zuwa ga Allah. An gane ko? Shi yasa babu abin da ke kauda damuwa kamar yawaita istighfar da tuba zuwa ga Allah. Amma babu yanda za a yi mutane sun doge akan zunubi, ba sa ko tuba, ba sa waiwaye, suna ba sa komawa zuwa ga Allah, amma kuma su ce suna neman Allah ta'ala ya kauda musu wannan halin da suke ciki. Kaga ba su shirya ba kenan. An gane ko? To wannan na daga cikin abin da ya kamata mu lura daga kissan Fir'auna da Musa alaihi salatu bisa ga wannan jarabawa da Allah ta'ala ya musu. Na'am.
ولما وقع عليهم الرجز قالوا يا موسى ادع لنا ربك بما عهد عندك لئن كشفت عنا الرجز لنؤمنن لك ولنرسلن معك بني إسرائيل. فلما كشفنا عنهم الرجز إلى أجل هم بالغوه إذا هم ينكثون. فانتقمنا منهم فأغرقناهم في اليم بأنهم كذبوا بآياتنا وكانوا عنها غافلين. وأورثنا القوم الذين كذبوا وأورثنا القوم الذين كانوا يستضعفون مشارق الأرض ومغاربها التي باركنا فيها وتمت كلمة ربك الحسنى على بني إسرائيل بما صبروا ودمرنا ما كان يصنع فرعون وقومه وما كانوا يعرشون.
Allah ta'ala ce walamma waqa alaihimur rijzu, yayin da wato azaba ta sauka ga mutanen Fir'auna. Malamai suka shine wayancan wato jarabawa da Allah ta'ala ya musu guda biyar ko da muka atufana wal jarada wal qummala wad dafadiya wad dama, duka wannan jara lokacin da wannan azaba ta sauka ga mutanen Fir'auna shine walamma waqa alaihimur rijz. Wasu ka ce ar-rijz ana nufin ta'un, shine musiba ta ƙarshe da Allah ta'ala ya jarabci bani Isra'il, jarabci wato mutanen Fir'auna, shine wato wata irin annoba wanda ta ringa kashe su, suka ce shine rijz a nan. To lokacin da Allah ta'ala ya jarabce su da wannan al'amari ta jarabawa, ko wancan guda biyar ko wannan annoba, qalu sai su ce ya Musa, ya kai Musa, ir'u lana rabbaka, ka roƙa mana Ubangijinka, bima ahida indaka, na alƙawari wato wanda yayi da kai, wato na cewa idan ka roƙe shi zai amsa maka.
An gane ko? La in kashafta annar rijza, idan Allah ta'ala ya yaye mana wannan musiba da muke ciki, la nu'minanna laka, za mu yi imani da kai. Wal nursilanna ma'aka bani Isra'ila, sannan kuma za mu saki bani Isra'ila su tafi tare da kai. Wancan alƙawari da muke ta faɗa kenan game da idan Allah ta'ala ya yaye musu wannan, to Allah za su imani. Lokacin da ya yaye musu sai su ki imani, sai a je ga jaraba har aka kai guda biyar. Idan mun ɗauki wancan rijiz yana nufin wancan jarabawai da Allah ta'ala ya musu don su dawo. Allah ta'ala yake cewa falamma kashafna anhum ar-rijza, lokacin da muka yaye musu wancan musiba, ila ajalin hum balighuhu, zuwa ga wani ajali waɗanda suka kai zuwa gare shi, wato dan wani lokaci da suka ɗauka kaman za su imani, ana tsammanin za su imani, idan aka nemi su imanin sai su yi imani. Shine Allah ta'ala ya ce falamma kashafna anhum ar-rijza ila ajalin hum balighuhu idahum yankuthuna, sai ga suna warwa alƙawarin da suka yi, domin sun yi alƙawari za su imani, amma idan Allah ta'ala ya kauda musu wannan jarabawa ɗaya bayan ɗaya sai su yi imani. An gane ko? Sai Allah ta'ala ce fantaqamna minhum, sai muka saukar musu da wata azaba, fa aghraqnahum fil yammi, sai muka nitsar da su a cikin ruwa. An gane ko? Nan an kawo shi a taƙaice, amma wasu sun zo da shi filla filla yanda Allah ta'ala ya halakar da Fir'auna da ayarinsa ko? Lokacin da suka cewa babu abin da ya rage kawai su halakar da Musa, to Musa Allah ta'ala Allah ya masa wahayi cewa ya bar garin, Allah ta'ala zai halakar da wa Fir'auna. Da aka lokacin da Musa ya haɗa ina shi ina shi za su bar gari, sannan Fir'auna ya ji labari sai ya bi shi da ayarinsa ko? Har suka kai zuwa ga gaban teku, Musa aka umarce shi da ya buga sandan nan a teku. Yana buga sandan nan, tekun nan ta rabe, da aka suka tsaga suka tafi. Su ma Fir'auna suka bi su. Bayan Musa da ayarin sun tsallake gaba ɗaya, su kuma mutanen Fir'auna suna tsakiya, sai aka umarci ruwa ta koma, da aka sai suka nutse. Shine Allah ta'ala ce fa aghraqnahum fil yammi, sai muka nutsar da su a cikin teku. An ga bi annahum kazzabu bi ayatina, domin sun karyata ayoyinmu wanda aka lissafa a baya, wa kanu anha ghafilin, kuma suka kasance sun gafala game da ayoyi da ake ba su ɗaya bayan ɗaya, cewa lallai idan suna karyata wannan wato musiba da jarabawa da Allah yake musu, to babba tana zuwa. Kaga da sun ɗau izina game da jarabawa ta farko ma da aka musu na rinjayar da Musa akan masihirta, da shi kaɗai ya isa sun yi imani, amma ba su yi aiki da shi ba. Har suka je aka suka bari aka je ga jarabawa nawa na biyu, na kawo masu wa'annan jarabawai na tufana da jarada da kummala da fadi'a da kuma abin da ya shafi wa dama. Ɗaya bayan da aka musu, ba a kawo musu ma a dunkule ba, a jere, kasance abin ya musu yawa dan dai su imani. Duk da haka amma ba su imani ba. Shi yasa Allah ta ce bi annahum kazzabu bi ayatina wa kanu anha ghafilin, sun gafala ga dukkan ayoyi da Allah ta'ala ke saukar musu dan su imani kenan. Shine Allah ta'ala ya ce me? Wa awrathna alqauma alladhina kanu yustad'afuna, sai muka gadar da wa'anda suke mutanen da aka kasance ana me, ana raunana su abin ƙasa, su ne wa Banu Isra'ila ko? Da su ake azabtar da su, aka mai da su bayi. Sai Allah ya ce ta'ala ya ce bayan mun halakar da Fir'auna sai muka mai da Bani Isra'ila su zama gurbin su, suka zama su ne a gurbin su, yanzu su ne masu mulki, yanzu su ne masu fada aji. Da kuma su ne yustad'afuna, wanda ake me, ake wulaƙanta su, su ne har aka aiko a tafi da su, sai da bautan da aka yi, ake bautar da su da ake yi ai yawa. An gane ko? Lokacin da Musa zo ba ya ce fa arsil ma'iya bani Isra'ila ba? To bayan halakar da Fir'aun sai Allah ta'ala ce wa awrathna alqauma alladhina kanu yustad'afun, sai muka gadar, muka mayar da mutane waɗanda suka kasance da ana rorana su, ana azabtu da su nau'ukan azaba mabambanta, muka zaunar da su mashariqal ardi, shine wato gabashin ƙasa. Malamai suka ce ana nufin ƙasar Sham, domin daga cikin garuruwan da Banu Isra'ila suka zauna akwai Sham a ciki, wa magaribha, da kuma wato yammacin ƙasa shine ƙasar Misra. Wasu sun zauna a Misra, wasu kuma sun tafi Sham sun zauna. Daga garuruwan wanda Allah ta'ala ya albarkace su da albarkoki mai yawa, sannan kuma Allah ta'ala ya azarta Bani Isra'ila da zauna a cikin, da zama a cikin ta. Shine Allah ta'ala yake cewa tammat kalimatu rabbuka, wato kalmar Ubangijinka sai ta cika, alhusna, kyakkyawan kalma na alƙawari da yi ala bani Isra'ila, bisa ga bani Isra'ila, bima sabaru, saboda haƙurin da suka yi. Wani alƙawari ne? Wata kalma ce ta Ubangiji tabbata ga bani Isra'ila? Ita ce alƙawarin da ya musu ko na cewa zai tabbatar da su. A can suratul Qasas Allah ta'ala yake cewa wa nuridu an namunna Alal ladhina me wa nuridu an namunna alal ladhina stud'ifu fil ardi, muna nufin mu yi baiwa, mu yi kyakkyawan sakamako ga waɗanda suka kasance ana rauna su a ban ƙasa. Wa naj'alahum a'immatan, mu sanya su ne jagorori. Wa naj'alahum alwarithin, ko mu zama su, mu sanya su ne wanda su gaje ƙasa. To Allah ta'ala ya yi alƙawari tuntuni ga bani Isra'ila su za su zama masu mulki, amma ba san ta inda abin zai zama zanto ba. Yanzu alƙawarin ya tabbata ko bai tabbata ba? To bayan ya tabbata sai a ga su ma wani irin aiki za su yi. An gane ko? Shine Allah ta'ala yake cewa wato bima sabaru, saboda haƙurin da suka yi. Bani Isra'ila sun yi haƙuri. Mun ji irin gwagwarmayar da suka sha da Fir'auna tun shekaru aru aru kafin ma zuwa Musa. Yasa suka ce ya Musa uzina min qabl an ta'tiyana min ba'di ma ji'tana ko? Suka ce ya Musa ana cutar da mu fa kala kalan cutarwa kafin zuwanka da bayan zuwanka. Yaushe sakamakon zai bayyana ne? Yaushe za mu samu rinjaye? Shine Allah ta'ala ke sai muka sanya su suka mayyama gidaddaji da morin zaman Fir'auna, muka sanya bani Isra'ila su suka maye musu bima sabaru, saboda haƙurin da suka yi. Wa dammarna ma kana yasna'u fir'auna, sai muka halakar da abin da Fir'auna ke aikatawa, wato gine-gine da benaye da tsarukan wuraren shaƙatawa duk sai muka halakar da su. Wa qaumahu, da mutanansa su aka halakar da su a cikin me? A cikin teku. Allah ta'ala ya ce wa ma kanu ya arshuna, da abin da suke ginawa na tsauni da benaye da manyan gidaddaji duka muka halakar da su. Wato Fir'auna halakar da shi ba shi kadai nan ya tsaya ba a cikin teku, hatta dukkan abin da yake da shi sai da Allah ta'ala ya halakar da shi. An gane ko? To wannan na nuna wato Allah ta'ala yakan sanya sababin azaba a duniya ko a lahira shine me? Shine ƙaryata ayoyin Allah ko? Babu abin da ke sababta azaba ta duniya ko ta lahira kaman ƙaryata ayoyin Allah, rashin yin imani da su ko rashin yin aiki da su ko gafala game da ayoyin Allah ta'ala. Idan kuka ga cewa azaba tana sauka muku mabambanta a duniya, to ku san cewa akwai gafala tattare da ku. Sai da jarabawan iri-iri ce ko musiban iri-iri. Wasu ƙasashen zaka samu jarabawan su ba irin ta wata ƙasa ba ce ko? Wasu su matsalan jarabawan tsarin mulki ko kwanciyar hankali ta abin da ya shafi gudanarwa ko tawa zaman lafiya ba su da wannan matsalan, amma zaka samu kun ɓangaren abin da ya shafi yanayi sai ga akwai girgizan ƙasa ko ambaliyar ruwa kuma bayan da za su yi da shi. Duk yanda suke da ƙere-ƙere da kimiyya da fasaha da hasashe da ƙwarewa wurin ilimin zamani, amma wata ja'iha ta same su sai dai kawai su ɗora hannu aka ba hinda za su da ita. An gane ko? Ka duba kwanaki da Allah ya jarabci Australia da wani irin wuta, haka kuma Germany ku duba yadda Allah ya jarabce su da ruwa. Da yanda suke da kimiyya da fasahan shekara ɗaruruwa, amma da iska ko girgizan ƙasa ba yanda za su sai wannan aikin ta faru. An gane ko? To za ka iya samu su kila ba su da jarabawa irin taka. Shine ke kullun jarabawanka shine tsarin mulki ko? Sai ka ce yunwa, tashin wato farashin kayayyaki da sauransu, da kashe-kashe da sauransu. Kila su ba su da irin wannan, amma su kuma suna da wata irin da ba irin taka ba. An gane ko? To su ma sababin nasu zunubi ne. Domin sababin azaba ta duniya ta lahira, domin Allah ta'ala ya ce mun yi masu ne domin ƙaryatawa ayoyin, bi annahum kazzabu bi ayatina, domin sun ƙaryata me ayoyinmu, wa kanu anha ghafilin, sun gafala game da ayoyinmu. Ashe ba a so musulmai su zama sun gafala game da ayoyin Allah, domin shi yake sabuta musu azaba. An gane ko? Na.
وجاوزنا ببني إسرائيل البحر فأتوا على قوم يأكفون على أصنام لهم. قالوا يا موسى اجعل لنا إلها كما لهم آلهة. قالوا يا موسى اجعل لنا إلها كما لهم آلهة. قال إنكم قوم تجهلون. إن هؤلاء متبر ما هم فيه وباطل ما كانوا يعملون. قال أغير الله أبغيكم إلها وهو فضلكم على العالمين. وإذ أنجيناكم آل فرعون يسومونكم سوء العذاب يقتلون أبناءكم ويستحيون نساءكم وفي ذلكم بلاء من ربكم عظيم.
To wannan ci gaba da wato faifai na uku kenan game da Musa alayhi salatu wassalam da kuma mutanen da aka aika shi zuwa gare su. Nan bayan Allah ta'ala ya halakar da Fir'auna, to Annabi Musa alayhi salatu yana fuskantar kuma wani ƙalubale sabo ga mutanen da ya tseratar, wanda da su ne kuma ake ta magana akan su, ake ta kai ruwa rana akan da a ƙyale su, a sake su, a ƙyale cutarwansu. To yanzu kuma su yake fuskantar ƙalubale da su. An gane ko? Ba a fa daɗe ba kawai ana halakar da su, su ma sun zama ma Allah ya ba su mulki, yanzu sun zama su ne da sama, kuma yanzu sai suke yin abin da suka dama ko? Irin wanda za su yi ta ihu a ba su mulki, an ɓata, an lalata, ana ba su za su yi kaza, da aka ba su kuma sai kaga al'amari ya rikici. An gane ko? Allah ya ce, Allah ya ce wajawazna bi bani isra'ila al-bahr, sai muka ƙetarar da bani Isra'ila daga teku da Allah ta'ala ya nutsar da Fir'auna da ayarinsa a ciki, su ko Allah ya ƙetarar da su. Fa'atau, a cikin halin su na tafiya, fa'atau ala qaumin, sai suka zo ga wasu irin mutane, ya akufuna ala asnamin lahum, suna lazimtan wasu gumaka wanda suka sassaka. An gane ko? Malamai suka ce shine wasu gumaka wanda suka sassaka su, suka kera su da duwar wasu, wanda suka suranta su, suka yi butun-butumin su kaman ka ce saniya ce da ranta, haka suka tsara. Sai suka ga mutane sun durƙusa suna bauta ma wa'annan gumaka din. Shine ya akufuna ala asnami lahum, suna lazimtan wato abin da ya shafi gumaka, suna lazimta domin bauta. Domin an ce ya akufuna wato lazimtan abu kana bauta masa. To kamar yadda ake cewa itikaf, mutum ya lazimci masallaci yana bautan Allah ta'ala, to su ma gaske lazimtan gumakan suna bautan su. An gane ko? Qalu, bani Isra'ila suna ganin wa'annan mutane suna bautan gumaka, suka ce ya Musa, suka ce ya kai Musa. Daga kiran ma kaga ba girmamawa, mutumin da ya dinga wahala akan ku, a ƙetarar da ku, a ƙyale ku, kun san annabin Allah ne, manzan Allah ne, amma ku ce ya kai Musa. Kiran ma kaga cewa Musa yana jin kira ya san cewa to an bar, an fita daga ina, an fita daga wuta, an kuma mai ruwan zafi ko duka an gama da Fir'auna, ga wasu kuma ƙananan su suka ce ya Musa ij'al lana ilahan, ka sanya musu mana mu ma abin bauta, mu ma muna son ka aje mana gunki. Yanda wayannan suke da gunkin waƙa, sun manta Allah da ya musu wancan jiya. Ij'al lana ilahan, ka sanya mana wani abin bauta, kama lahum aliha, kamar yanda wa'incan suke da me, suke da abin bautan su, mu ka aje mana gunki, ka samu mana gunkin bauta muwa. Allah fa suka dinga kira a da, amma yanzu sun manta be Allah. Kamar irin wayanda za su roƙi Allah ko a roƙa musu Allah, Allah ya ba su mulki, da ba sun samu sai su dinga neman kuma tabbatar mulkin a wurin wa, a wurin bokaye da matsafa. Sun manta lokacin da Allah ya ba su can, ba fa bokayen da matsafan suka ba su, yanzu kuma tabbatar mulkin shine zai gagara Allah. Ya tabbatar muku da mulkin ƙare lafiya shi zai gagare shi, sai ka tafi wani ƙasa ka nema taimakon wasu matsafa a kai. To kaga daidai da yanda me su ma bani Isra'ila suka yi, wanda Allah ya ƙetare da su jiya, yanzu kuma sun fara neman su bauta ma wani kuma bayansa. Qala, sai Musa ya ce da su innakum qaumun tajhalun, ku ko mutane ne jahilai. An gane ko? Wato jahilci ne ya kai ku ga haka. Inna haula, lalle wa'annan da kuke ganin su mutabbarin halakakku ne. Ma hum fi, abin da suke kai halaka ne, wa batilun ma kanu ya'malun, dukkan abin da kuma suke aikata bautan wani Allah halaka ne, kuma aikin bautan wani Allah shi ma halaka ne, don baya amfanarwa. Bautan wani Allah bai iya amfanar da kai, bai iya janyo maka alkhairi, bai iya tunkuɗe maka mai sharri. An gane ko? Musa ya ce da su a ghairallahi, qala a ghairallahi abghikum ilahan, yanzu wani Allah kuke nufin in nema muku a matsayin abin bauta? Wa huwa faddalakum, alhali shi ya fifita ku alal alamin, bisa ga dukkan mutanen zamanin ku. A lokacin bani Isra'ila su suka fi kowa daraja a raye. An gane ko? Allah ya fifita bani Isra'ila akan dukkan halittun duniya gaba ɗaya. Yanzu wanda ya muku wannan ni'imar shi kuke nema ku hada shi da kishiya? Wa id, ku tuna fa, id anjaynakum min ali fir'auna, yayin da na tseratar da ku daga me mutanen fir'auna. Wa yasumunakum su'al azabi, suna dandana muku nau'ukan azaba mabambanta.
Daga ciki yuqattiluna abna'akum, suna kashe ƴaƴanku ƙanana maza, wa yastahayuna nisa'akum, suna wanzar da ƴaƴanku mata, tunanin su cewa a cikin maza a samu wanda zai ga bayan mulkin su. Wannan azabtarwa da kun haihu a kashe, da kun haihu a kashe, kun manta? Wa fi dhalikum, lalle a cikin al'amarin ku bala'un, akwai babban al'amari na jarabawa. An gane ko? Min rabbikum, daga Ubangijinku, azim, mai girma. Wato akwai jarabawa mai girma cikin al'amarin ku. Wato Musa ya fara gane cewa lalle akwai wani al'amari da zai fuskanta mai girma kwatankwacin wanda ya fuskanta da Fir'auna, wanda kuma shine abin da ke faruwa. An gane ko? To wannan jahilci shine ya kai su ga haka na neman wani abin bauta ko kuma bayan Allah ta'ala. Irin wannan wautan su ma wasu daga cikin ayar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sahabbai lokacin da suke imani yana sabo a cikin zuciyar sun nema irin wannan ko? Lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake dawowa daga Hunain, sai suka shuɗe ta wata bishiyar magarya. Su magarya din akwai wasu mutane suke kewaye da ita, sun sassagala takubban su haka. Su wannan itacen suna tabarruki da ita, cewa dan suka sagale takubban su ko kayan yaƙin su akan wannan bishiya din, to dukkan yaƙin da za su je da wannan makamin za su ci nasara. Kun ga sun yi canfi kenan. To lokacin da sahabbai suka ga su ma wa'ancan sun yi wannan, sai suka ce mu ma ij'al lana ko zata anwatin, ka sanya mana mu ma wata itaciya wanda muna me sagala takubban mu akanta, muna rataye kayan yaƙin mu, na nitu biha aslihatina, muna rataye kayan yaƙin mu akanta, kamalul mushrikina, kamar da su ma mushrikai suke da shi. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce musu irin maganan da ya ma Musa ko irin maganan da Musa ya ma banu Isra'ila, sai subhanallah, ma zittum an qultum kama qala banu Isra'ila li Musa ij'al lana ilahan kama lahum aliha. Yace Annabi ya ce subhanallah, tsarki ya tabbata ga Allah, kuma ku gushe kuna kun faɗi irin abin da bani Isra'ila suka faɗa wa Musa kenan. Yanzu tabarruki da wani abu kuma bayan Allah subhanahu wataala wani nau'i ne na shirka. An gane ko? To kun ga wannan na daga cikin abin da kuma mutanen shirkan da mutanen zamanin suke aikata. Wasu sai su lazci kaburbura, suna tabarruki da kaburbura ko ƙasa ko ƙasan wani gari ko wani abu makamancin haka. Ba a tabarruki da wani abu sai abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a yi tabarruki da shi. An gane ko? Dukkan abin da za a ce maka yana daraja ana tabarruki da shi, in dai ba Annabi ya faɗa ba, to yin tabarruki na wani nau'i ne na shirka. Domin kun ga sagala kawai takobi sahabbai suka nema su rinka yi a itaciyar magara don su samu sa'a. Neman sa'a ne ta hanyar wannan hanya. To neman sa'a ta kowace hanya, an gane ko, ba hanyar da Allah da manzon suka yarda da shi ba, wani nau'i ne na shirka. Domin Annabi sallallahu da ya ce ba ku gushe ba kun faɗi kalma irin yanda kalman irin kalman da bani Isra'ila suka faɗa wa Musa. Su bani Isra'ila suka ce wa Musa ij'al lana ilahan, abun bauta. Amma su sahabbai me suka ce? Ij'al lana zata anwatin, sanya mana wani wuri da zamun karace ta kuban, ba su ce su bauta ba. Kenan ina ne suka haɗu? Ina ne aka samu musharakan haɗuwa tsakanin bani Isra'ila da mutanen da sahabbai?
Wurin jinginuwa da wani abu da ba Allah ba.
Shine wurin neman tabari ko jingina ko ratayuwa ko alakantuwa ko canfa wani abin da ba Allah ba zai iya kawo maka amfani ko tunkuɗe maka sharri. An gane ko? Shine shirka din. Duk lokacin da zaka ji cewa wani abu da zai iya jinyo maka amfani ko tunkuɗe maka sharri, abin nan kuma ba Allah da manzon suka sanya shi a matsayin wannan matsayin ba, to babu ko shakka kai shirka. Amma akwai abubuwan da ake neman tabarruki da shi, kamar duka wani athar na annabawa ana tabarruki da shi, kamar yadda yawun manzo Allah sallam kakin shi, duk abin da shi ƙasa ma tana da buƙatan wani abin da zai zubar daga mafita guda biyu, duk albarka ne wannan ana tabarruki da shi. Ina fata an fahimta. Gashin sa kamar yadda sahabbai suke gogoriyo wurin samun gashin sa, wannan na annabawa kenan. Haka kuma akwai nau'in abubuwa da ake tabarruki da shi, kamar me? Kamar ruwan Zamzam. Kaga Annabi ne ya ce lima shariba lahu, kaga ruwa ne, amma Annabi ya ce duk wanda ya sha buƙatar suna biya ta wannan hanya, ko shan shi kai da niyan ka samu aljanna zaka samu. Kaga buƙatar duniya da lahira Allah ya sanya ana yi tabarruki da ruwan Zamzam. To babu wani abin da zaka nemi tabarruki da shi na neman amfani ko tunkuɗa sharri in ba Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sanya maka wannan wato tabarruki ta neman shi ba. Ashe baya halatta ka je kabarin wani ka ɗibo ƙasan wurin, ko ka je ka tsuguna mai kabarin kaza da kaza, cewa ziyaran kabarin yana sa ka janyo wani amfani ko arzikin ka ya karu ko ya ragu, duka wannan bai da alaka da shi.
Na saka da kare.
An gane ko? Mu sani duk abin da yake zamu nema tabarruki da shi, in dai ba Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sanya tabar albarkaci da shi ba, to abin nan shirka ce. A fili ƙarara ku ji fa kwatankwacen guda biyu. Su sahabbai sun ce iji Allah na zata sanya mana bishiya mu mu riƙa sagal takobin. Sai ce irin abin da ka faɗi Musa yayi daidai da irin abin da ka faɗi yayi daidai da abin da Bani Isra'ila suka faɗa wa Musa. Su kuma mai Bani Isra'ila suka faɗa Musa cewa ij'al lana ilahan. To kwatancen guda biyu mu lura da kyau, can fa shirka suka yi ƙarara suka ce sanya mana abin bauta, domin sun ga gumaka ana bauta, mu ma sanya mana gumaka. Sai ce yanda kuka nemi tabarruki da bishiyan da ba Allah da manzon suka sanya muku tabarruki da shi ba, shirka ne, kamar da shi ma wancan yayi shirka ne. To mu gane ba a tabarruki da komai idan ba abin da Allah da manzon suka sanya tabarruki da shi ba. Ina fata an fahimci wannan. Sannan duk darajar mutum da malaman shi komai nashi ba a tabarruki da shi. Ba ruwan alwalansa ko jikin shi ko shafan jikin shi ko shafan wani abu nashi ba a tabarruki da shi. An fahimci wannan ko? Allah ya sa mu gane. Sannan kuma wannan na daga cikin inkari na abin da ya shafi wato al'amari na shirka, ana inkarin shi ne a nan take. Kun ga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce subhanallahi ma zittum an qultum kama qala bani Isra'ila Musa ij'al lana ilahan. Kaga wannan shi ma Musa ya ce innakum qaumun tajhalun. Kun manta abin da Allah ta'ala ya muku a baya. Kuma zaka samu taɓewar mutane da yawa kafin su samu wata ni'ima, mafi yawancin ni'iman tana samun su ne ta hanya mai kyau, amma sai ga suna neman kuma tabbatar ni'iman ta hanya mara kyau. An gane ko? Mutum zai samu mulki, ya samu wadata, ya samu arziki ta hanya mai kyau, amma wurin kuma wa abin kai ya wuce, sai kuma ya bi hanyoyi mabambanta marasa kyau don ya ga abin sun tabbata. Sai ka tashi tsaye, da abu ya faru sai ka tashi tsaye. Kaga wannan nau'i ne na camfi. Kaga kuma camfi yana daga cikin abin da ya sa mutane suke taɓewa. An gane ko? Da sun camfa abu kuma sai abin ya faru. Allah ya shirar da mu. So wannan kuma yana ƙara nuna mustahabbanci ko abu ne mai kyau a rinka tuna wa mutane ni'ima. Idan kana tare da wani aboki ko wani mutum ne mashawaran ka game da wani abin da yake ciki, sai ce ni al'amari na rasa gane kaza ko kaza ko kaza, ko yanayin jikina ko yanayin rayuwa na ko kaza, sai ka tuna mashi wata ni'ima a baya da Allah ya masa. An gane ko? Domin ai kun ga Musa sai ya tuna mawa bani Isra'ila, ba ku ne Musa a Fir'auna ya dinga mu kashe ƴaƴanku maza ba, ya dinga nau'unta muku azaba mabambanta. Kaga ya tuna musu. To idan mutum yana so ya karkace, sai ka tuna masa wata ni'iman da Allah ta'ala ya masa ba tare da ƙoƙarinsa ko me ba, ko wani ƙwazonsa ba, ko dabaransa da ya masa. An gane ko? To da haka kada ma ya karkata zuwa ga ma saban Allah, ko ya karkata zuwa ga wanda su tafiyar masa da imaninsa. Sannan kuma Allah ta'ala yana jarabtar mutane da alkhairi, kuma yana jarabtar mutane da akasin alkhairi. An gane ko? Duka wannan Allah ta'ala yana musu ne domin su yi haƙuri su gode ma Allah ta'ala. Shi yasa Allah ta'ala yana son mumunai, saboda mumunai dukkan wani jarabawa da ya musu mai kyau ne a wurinsu ko? Idan al'amari mai daɗi ya same su sai su gode ma Allah, abin ya zama alkhairi a gare su. Idan al'amari mara daɗi ya same su sai su me? Sai su yi haƙuri, shi ma sai ya zama alkhairi a gare su. To idan Allah ta'ala ya jarabce ka da wani abu, ana buƙatan ka yi haƙuri ka koma zuwa ga Allah, shine dai zai yaye maka. An gane ko? To wannan kuma zai kake ƙoƙari ya yaye maka kuma bayan Allah ta'ala shi kanshi yana buƙatan me? Taimakon. An gane ko? Dukkan wanda zaka nemi taimako a wurin shi, in ka kalle shi da kyau yana neman me? Taimako. Kai ma akwai taimakon da zaka masa. Wannan abin da yake so kar ka da aljihu ka fitar masa, tunda zai taimake ka yi ma kanshi mana. An gane ko? Mutumin da ya dogara da cin shi da shan shi a aljihunka, sannan kuma shine zaka kira malam fa al'amarin nan fa ya ƙara ke sai an ƙara tashi tsaye, sai ce to ka turo kaza. An gane ko? Dan me zai buƙaci ka turo kaza bayan zai iya yi maka wancan damuwa? Kaga da kasan shi ya bayyana a fili kenan. Amma duk da haka kuma mutane ba sa ganewa. Haka masu tabarruki da wasu daga cikin mutane wanda yake darajarsu ya bayyana a fili. Ko ka ce shehi ne, ko ka ce wali ne, ko ka ce Ustaz ne, ko ka ce shek ne, ko ma wa zaka tabarruki da shi, na kasan shi a zahiri take. An gane ko? Na kasan shi a zahiri take, bai boyuwa. An gane ko? Bar ma maganan kuɗi, na kasan ta kowace fuska, ta lafiyarsa ne, ta ƙarfin jiki, ta komai ta bayyana. An gane ko? Shi yasa zaka samu dukkan wanda ya shahara da nagarta ko ya ɗauka a cikin mutane, zaka samu ƙarshen shi da lalura take samun shi. In an kawo kissan shi da tabarruki da karamomin shi, an zo ƙarshen sa a ce yayi rashin lafiya. An gane ko?
Da ya rashin lafiya ba za a ce bai ma mutu a Madinatin Nabi ba, sai ya mutu a Madinatin Ingila, ko ya mutu a Germany, ko ya mutu a kaza misali. To dan me za a ce kuma shine zai iya kauda maka dukkan damuwar da ke ciki? An gane ko? To kaga ina tafiye, kaga jahilci shine mabubbugan me dukkan wani sharri gaba ɗaya. Shi yasa Musa ya ce innakum qaumun tajhalun. To ka iya bakin ƙoƙarin ka fita daga jahilci, domin idan ka jahilci addini, wallahi wallahi makaskancin mutane shi zai rinka tafiya da zuciyarka, zai zama zuciyanka remote din zuciyanka yana hannun shi. An gane ko? To ba gani mutum kawai sai ya zauna shi ma ya bar gashi ya tara, ya ki aski, ya ki gogewa, ya ki wankewa, ya ki komai, sannan da dogon carbi, sannan kuma shi ya zama kushi ake neman buƙata a wurin shi, bayan an san da ga halin da yake ciki, amma saboda ya nuna barazana shi ma yana da wani abin da zai iya yi, sai kuma ya zo a durƙusa masa. Kaga me ya kawo wannan? Jahilci. An gane ko? Jahilci bisa ga fahimtar abin da ya shafi addini akan turba na daidai. An gane ko? Allah ya ƙara mana fahimtar addini. To kuma wannan jahilci bai yawaita take yanzu, ba raguwa take ba, wallahi yawaita take yanzu. Kai wasu ma daga cikin mutane a yanzu nan da kuke gani, rayuwansu ma alkhairi ne. Daga cikin waɗanda suke wani ɓangare waɗanda ake karkata ta yawa a cikin, musamman ɓangaren abin da tabarruki da wasu mutane. To manyan su da ake gani a raye da Allah ya tsawaita musu, su kansu rayuwarsu ma alkhairi ne. Inda za su tafi za ku ga kuma ƙananan yara ko mata za su taso a cikin su, ɓarnan za ta fi yawa. An gane ko? Don ba sa buɗe littafin yanzu su fito da abin ɓarara, sai su sanya Qur'ani da hadisi da fiqh su karantar. Amma su matasan masu tasowa ba asalin barnan suke karantarwa. To manyan da za su tsawartar musu idan suka tafi, to barnan Allah kaɗai san irin da girma za ta, domin manyan suna nan yanzu idan suka fito daga tobar sai su ce ku daina, ba ma tare ku, mun barranta da ku, ko ƴan haƙiƙa ne ko ƴan kaza ne. Idan manyan to masu tsawatar musu suka tafi, me zai faru? Ba mai tsawatarwa a cikinsu. To ɓarna za ta fito fili kenan. Allah ya kare mu. Kaga akwai sauran aiki kenan. Allah ya shirar da mu, Allah ya sa mu gane. To abin da mun faɗi ne Allah muke roƙo ba mu ladan shi, wanda muka yi kuskure ko taɓa harshe Allah muke roƙo gafarta mana. Kowa da bukatun shi na alkhairi Allah ya biya masa, wanda ke cikin wani damuwa Allah ya yaye masa. Wannan ƙasa na mai albarka Allah ya kawo mana kwanciyar hankali da wadata mai ɗorewa a cikinsa. Wannan fitinu suke damun ƙasar namu Allah ta'ala ya kawo mana ƙarshen su. Allah ya shirar shugabannin mu tafarki madaidaici, masu nufin adalci Allah ka ta'ala ka ƙara ɗora su akan adalci, ka taimake su akan wanzar da adalci. Wanda ba sa nufin adalci Allah ta'ala ka kauda su, kawo mana masu nufin adalci. Allahumma la tada lana dhanban fi maqamina hadha illa ghafarta, wala hamman illa farajta, wala daynan illa qadaita, wala ha'ijin min hawa'ij ad-dunya wal akhirati illa qadaytaha ya arhamar rahimin. Allahumma asin aqibatana fil umuri kulliha wa ajirna min khizyi ad-dunya wa adhabil akhirah. Allahumma habib ilayna al-iman, zayyinhu fi qulubina, كره إلينا الكفر والفسوق والعصيان, اجعلنا من الراشدين. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث، لا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين ولا أقل من ذلك. اللهم وفق أئمتنا ولاة أمورنا إلى ما تحب وترضاه. اللهم ول أمورنا خيارنا ولا تول أمورنا شرارنا، ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا. اللهم لا تؤاخذنا بما فعلنا ولا تؤاخذنا بما فعل السفهاء منا يا رب العالمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، أذل الشرك والمشركين، دمر أعداءك أعداءنا أعداء الدين، وانصر عبادك الموحدين في كل مكان. اللهم إنا نعوذ بك من البرص والجنون والجذام ومن سيء الأسقام. اللهم نسألك الجنة وما قرب إليها من قول وعمل، ونعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول وعمل. سبحانك اللهم ربنا وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفر اللهم ونتوب إليك. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. والسلام عليكم ورحمة الله. آمين.